نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك
Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaban karanta wa'annan amsoshi da tambayoyi shine fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alkur'ani da Sunna a fahimtar magabata na ƙwarai na Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Za mu ɗora akan inda muka tsaya. Menene itikafi? Ma'anar itikafi a Larabci shine lazurtar wani abu da tsare kai. Amma ma'anarsa a shari'a shine lazimtar masallaci ga mutumin da ya keɓance kansa a wata siffa keɓantacciya da nufin yin ibada. Itikafi ya tabbata a cikin littafin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i na malamai. Saboda haka a himmantu da yinsa sosai da sosai. Tambaya ta gaba, a ina ake yin itikafi? Ana yin itikafi ne a cikin masallatai, amma ba a yi a masalla ko a gida. Dalilin kuwa shine faɗin Allah su Ubangiji cewa wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Ma'ana kuma kada ku kasance matanku alhali kada ku kasance da matanku alhali suna itikafi a masallatai. Kuma Imam Bukhari ya buɗe babi a cikin sahiha cewa ana yin itikafi ne a masallatai baki ɗaya. Sai ya kafa hujja da ayar da ta gabata. Hafiz Ibn Hajar ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Fathul Bari cewa mafi yawan malamai sun shar'anta yin itikafi ne a dukkanin masallatai baki ɗaya. Shi kuwa Imamu Shafi'i cewa yi wanda duk sallar Juma'a ta zama wajibi a kansa, an fi son ya yi itikafi a cikin masallacinsa, masallacin Juma'a. Amma Imamu Maliku yana ganin wajibi ne ga wanda Juma'a ta wajaba a kansa ya yi itikafinsa a masallacin Juma'a. Wannan kuma shine ra'ayin wasu manyan malamai daga cikin magabata kamar Imamu Zuhuri da sauransu. Gashi mun koro jawabai, amma kuma lokaci ya yi halinsa, don haka ku mu tara a gaba.